Jagoran addini na Iran Mujtaba Ayatollah Khamenei ya bayyana cewa ƙasarsa ba za ta taɓa ja da baya ba wajen ci gaba da bunƙasa sinadarin uranium da ake haɗa makamin nukiliya da shi ba, duk da matsin lambar da Amurka ke yi da kuma tattaunawar neman warware rikicin da ke tsakaninsu. Kalaman nasa na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin Iran da kuma Amurka a kan yiwuwar kawo ƙarshen takun saƙar siyasar diflomasiyya da ke tsakaninsu, musamman akan tsaro da kuma rikicin da ya dabaibaye yankin Gabas ta Tsakiya. A ranar Larabar da ta gabata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce Washington za ta iya ƙwace tarin sinadarin uranium wanda Iran ta tace tare da lalata wasu cibiyoyi idan har ba a cimma matsaya ba. Sai dai ya ƙara da cewa Amurka ba ta da cikin gaggawa domin ɗaukar matakai, duk da cewa akwai manyan matsaloli da ba a kai ga warware su ba a halin yanzu. A lokaci guda kuma Iran ta sanar da cewa tana nazari akan sabon tayin zaman lafiya da Amurka ta gabatar mata bayan wata ziyara da jami'in Pakistan mai shiga tsakani ya kai wa Tehran. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Iran na dagewa akan buƙatunta guda biyu, waɗanda suka haɗar da cire takunkumin da aka sanya mata da kuma dawo mata da kadarorin da aka daskarar mata a ƙasashen waje. Haka kuma wasu bayanai daga mashigar ruwan Hormuz sun bayyana cewa jiragen ruwa guda uku masu ɗauke da ɗanyen man fetur, ciki har da na ƙasashen China da kuma Koriya ta Kudu, sun ratsa yankin yayin da ake tafiya. Ake ganin hakan kuma wata alamu ne na sassauta rikicin. Masana harkokin diflomasiyya sun yi gargaɗin cewa kalaman jagoran na Iran na iya ƙara tsananta rashin jituwa ta siyasa tsakanin Amurka da kuma ƙasar Iran, musamman idan tattaunawar zaman lafiya ta gaza samar da nasara a 'yan kwanakin nan.